Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. 'Yan uwa musulmi, ba sani ba ko kun yi karo da wannan bidiyo da ƙasar Saudiya ta fitar da wani hoto da yake da alaƙa da rubutu a jikinsa, wanda ake kyautata tsammanin wanda ya wannan rubutun shine Sayyidina Umar radiyallahu anhu, wanda a jikin wannan rubutu da ke wannan dutse sama da shekara 1000 wannan rubutu yake, wanda aka rubuta Umar, menene kalmar da aka rubuta a jikin ɗauke da cewa Allahu waliyul Umar fi duniya wal akhirah, sai ya rubuta la ilaha illallah.
wanda yake
Wato abin da ya faɗa a aka rubuta, wanda rubutun yana da alaƙa da Sayyidina Umar, ya rubuta Allah wa shine majibancin Sayyidina Umar a nan duniya da kuma lahira. To tambaya na farko, waye Sayyidina Umar? Sayyidina Umar khalifa ne daga cikin khalifofin manzon Allah, shine khalifa na biyu, kuma mutum ne mai daraja, kuma sarki ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tunda yana Annabi sallallahu alaihi wasallam yana auren wato yar Sayyidina Umar radiyallahu anhu. To sirikin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Sannan ya zama khalifa na biyu bayan rasuwar Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, kuma ya yi futuhat da yawa ta fuskan yada musulunci a garuruwa irin su Iraki da irin su yankin Iran da sauransu da su Misra. Duk a lokacinsa aka samu futuhat wajen kafa daulolin musulunci a wannan lokaci. So Umar mutum ne mai daraja, kuma mutum ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗaukaka shi cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma jarumi ne, yana ɗaya daga cikin jaruman da ake ji da su a fagen daga da kuma shugabanci. Galibi an samu daidaiton lamari lokacin shugabancin Sayyidina Umar, ba a sami 'yan tawaye ba a lokacinsa wanda suka fito na fito da gwamnati sai lokacin Usman. So wanda ya nuna irin yadda Umar radiyallahu anhu ya karfafu ya kuma tsayu tsayin daka wajen yada addinin musulunci da kuma kafa tarihi wanda har zuwa yau ana koyi da irin salon rayuwar Sayyidina Umar. A wannan mataki za mu iya fahimtar cewa wannan rubutu da Sayyidina Umar ya yi yana ɗauke da darasi kaman guda biyu. Darasi na farko, tauhidi, shine yana bayyana mana cewa sahabbai sun rayu cikin tauhidi kamar yadda manzon Allah ya baso, kuma Allah subhanahu wataala ya tabbatar da wannan magana cikin Qur'ani dan cewa minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alai. Allah ya ce fa minhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir. Allah ya ce wa ma baddalu tabdila. Daga cikin mu'minai Allah ya ce akwai waɗanda sun riga sun gaskata alƙawarin Allah, sun gaskata abin da suka wa Allah alƙawari na cewa za su tsaya kan addininsa har sai sun mutu. Daga cikinsu akwai wanda buƙatar shi ta biya, akwai wanda har yanzu yana fafatawa har sai Allah ya karɓe shi a matsayin sa shahidi. Har sai Allah daga ƙarshe cewa ma baddalu tabdila. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ba su canza ba canzawa, ma'ana suna kan akan manufarsu da annabi ya bar su akai, suna kanta kuma ba su canza ba canzawa. Kaga wannan ya ƙara tabbatar da wannan aƙida ta tauhidi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar sahabbai akai, suna na akanta, da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce Allahu wali, da shi a Sayyidina Umar ya rubuta a jikin wannan dutse Allahu waliyul Umar fid dunya wal akhirah. Kuma fadan Allah subhanahu wa ta'ala ce zalika bi anna Allah maula allazina amanu, sai ce wa annal kafirina la maula lahum. Wannan shi ke nuna Allah shine majibincin masu imani, kafirai ba su da majibinci kwata-kwata. Darasi na biyu shine rubutun da ya akan dutse. Wannan ya nuna maka cewa tarihi da aka daɗe ana rubuta akan cewa sahabbai sukan yi rubutun Alkur'ani akan dutse da kuma fallan da wato ganyen bishiya da kuma jikin bishiya. Duka yana daga cikin gurare da ake da su wajajen rubutu da ake rubuta abubuwa. Shi yasa duk da kasantuwar su Larabawa ba su shahara da rubutu ba, shi yasa ake ce musu ummiyin.
Suna rubutu amma bai zama shahararren abu a cikinsu ba. Shi yasa Allah da ya tashi magana sai ya ce huwa allazi ba'asa fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum kitaba wal hikma. Ummiyin shine ne wanda ba shahara da rubutu da karatu, sun fi dogaro ne da wato ainihin kwakwalwansu. To kaga ummiyawa kenan. To su a lokacin da sai Allah ya ce wa ma kunta tatlu min qablihi min kitabi, sai ya ce wala takhutuhu bi yamini. Kai manzo Allah, kafin zuwan Qur'ani ba kasance kana rubuta wani littafi ba, ba karanci karanta wani littafi ba, amma da Qur'ani ya zo ne kake wato ainihin karatu. Kaga wannan ya ƙara tabbatar mana da maganar Allah subhanahu wataala yadda sahabbai suka kasance, sai ya ce bal huwa ayatun bayyinatun fi suduril ladzina utul ilm. Wato ayoyin Allah ne bayyanu a cikin zukata wanda Allah ya bawa ilimi. Kaga ya nuna cewa galibin abin da suke da shi na ilimi yana cikin kirjinsu ne, sun haddace, ba wai rubuce yake ba. Rubutu ya biyo baya ne a lokacin da ake tsoron Alkur'ani ya tagayyara, shine aka fara rubutun Alkur'ani. Duk da dai a zamanin manzo Allah ana yin rubutun, ba ba a yi ba. So amma ba a tattara komai ba sai bayan wucewar Annabi sallallahu alaihi wasallama, bayan wafatarsa. To ya nuna kaga a zamanin sahabbai rubutu Qur'ani ana yin shi ne akan dutse, akan takardu. Lokacin da aka zo a yi jam'ul Qur'ani, a haɗa Alqur'ani, tunda da akwai ƙira'o'i da muke da su mabambanta, akwai ƙira'o'i bakwai da ake da su, akwai wanda kuma suka inganta cikin ƙira'o'in, wasu daga ciki sun inganta, wasu ba su inganta ba, amma wa'innan bakwan sun inganta. Lokacin da ya zama na cewa Qur'ani yana cakuɗe, ba a bambanta tsakanin ruwayoyin ba, so sai ya zama na cewa ai jam'ul Qur'an al-awwal, sai kuma aka zo aka yi jam'ul Qur'an Thani, tattaro Alqur'ani da aka yi na farko da kuma tattara shi da aka yi kashi na biyu. An yi tattara wanda aka yi, aka tattace wasu ruwayoyi da ba su inganta ba, aka kokkona su da ayoyin da aka yi shafe su da suna cikin Qur'ani, amma Allah ya shafe su, kamar yadda Allah ce ma nansakh min ayatin aw nusiha na'ti bi khairin minha aw mithliha. Babu wata aya da wato ainihin muke shafe ta face ko mu mantar da ita face sai mun zo da wanda ta fita alheri. Kaga a lokacin akwai ayoyin da Allah subhanahu wataala ya shafe hukuncin su cikin Qur'ani, ya shafe ayoyin, akwai ayoyin da ya shafe hukuncin su, ya shafe ayoyin, akwai ayoyin da ya shafe hukuncin su, amma ayoyin suna Qur'ani ana karanta, amma ba za a yi aiki da su ba. Akwai kuma ayoyin da kuma an shafe wato ayar, an shafe su amma hukuncin na nan, kamar ayan jefe mazinata da Sayyidina Umar yake cewa akwai ayan jefe mazinata da aka shafe ta a cikin Qur'ani amma aka bar hukuncin. Yace da ba dan kar a ce na yi ƙari cikin Qur'ani ba da na dawo da ayar. Yace ina jin tsoron nan gaba kar wasu su zo su ce su ba za su jefe mazinata ba saboda ba su ga aya a cikin Qur'ani ba. Duka an samu irin wannan, kuma gashi a yau ana samu masu inkarin hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta hanyar cewa ai ba su ga ayoyin cikin Qur'ani ba. Wannan kenan. Abu na gaba shine sai aka zo aka yi jam'ul Qur'ani zamanin Sayyidina Uthman ta yadda aka hada shi a qira'a ɗaya, aka yi kwafi guda shida, aka aika su wasu ƙasashe da sauransu. Shine wanda ake cewa Mushafil Usmani, wanda aka yayyada shi ya shiga cikin hannun mutane, wanda zaka ga shahararru daga cikin su akwai Hafsu, akwai Warashu, wanda yana cikin hannun mutane a yau. To wannan duka yana daga cikin darasin da ya kamata game da rubutu. Wannan shi ke ƙara tabbatar maka da wanzuwan sahabbai da gwagwarmayar da suka yi da kuma abubuwan da aka rubuto a kansu gaskiya ne. Sayyidina Umar ya rayu kuma ya yi gwagwarmaya, kuma wannan tarihi ya tabbatar da haka. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu da imani, kuma wannan yana ƙara bayyana mana irin ƙoƙarin da sahabbai suka yi wajen gwagwarmayan tabbatar da tauhidi, domin gashi har a jikin duwatsu ana samun rubuce-rubucen su da yake tabbatar da jaddada alaƙar su da Allah da kuma ƙara tabbatar da cewa su na Allah ne, kuma aƙidar su da Annabi sallallahu alaihi wasallam su akai bata samu matsala ba. Wannan kuma shine abin da ake buƙatar musulmi ya rayu akai kuma ya mutu akai. Da ƙarshe Sayyidina Usman Umar ya rasu ta hanyar suka da Abu Lu'lu'a al-Majusi yayi, ya kashe Sayyidina Umar ta hanyar soka masa wuƙa, wanda shine ya zama sanadiyyar shahadarsa. Kuma da ƙarshe shi Abu Lu'lu'a al-Majusi ya zo ya kashe kansa bayan ya kashe Sayyidina Uthman Umar kai, ya kuma zo ya raunata mutane wajen ko guda shida a cikin masallacin da Sayyidina Umar ke sallah a nan garin Madina. Muna fata Allah subhanahu wata'ala ya ƙara wa Sayyidina Umar daraja, ya kuma ƙara mana ƙaunar sahabban manzon Allah da Annabin sallallahu alaihi wasallam baki ɗaya.
Allah ya ƙara mana tawfiki da sabati. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.